Kai baka sanni ba? A'a, ya haƙuri, ko da ke ba za ka sanni ba gaskiya. Kebbi a Najeriya? Ku ne ɗaya a wajen zuwa stadium?
A wace ma?
Ko wajen kamun kifi in an je Argungun Festival?
Ko Festival ɗin ba da mu mun ka buge kuma mun ka ci final.
Ondo, Bago Ondo da ya mana na rashin mutuncin. Ai yayi da na sani. Tun da ya zo Kano ya buga nan ya fi so 10 ana doke shi. Shagon Asharuwa Kebbi, ga yayan Tarasa Kebbi, ga kuma Chief President Nigerian Traditional Boxing Premier League na ƙasa gaba da Alhaji Faruk Birnin Kebbi. Ga abun bago, wai abun bago aka ce ka aje zare. Ko nan kaga a wata karan ma kai ne mai silba kenan. An yi nema da kai a silba, to Allah taimaka. Presido, me za ka faɗa a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillah, mun zo wajen wannan wasa ta Edo 2020, kuma da yadda Allah zuwa jibi nan da kwana 2 za a fara wasan dambe. Kuma mutanenmu da dama sun zo, duk wani ɗan dambe da ka sani wanda tauraruwarsa na sama, mafi zafin duka daga cikin 'yan dambe suna nan Edo. Duk wani da kaga baya nan, to akwai wanda ya fi shi zafi a nan. Da haka na tabbata wasan za ta yi kyau, kuma muna ma mutane albishir da cewa za su ga tsari mai kyau musamman a ɓangaren wasan dambe a wannan shekara ɗin.
Yanzu ɗan wasan da bai shigo da festival ba ya kasance ɗan wasa mara zafi kenan, wanda suka zo sun fi shi zafi?
Duk yadda ka ji ana kirarinsa ana cewa ya kai, to akwai wanda ya fi shi wanda ya riga ya zo nan.
To nan kai dai akwai ɗan wasa wanda duk duniyar dambe ba za ta manta da shi ba. Ya yi ƙoƙarin da ba a Najeriya ba, a duk duniya ana ta yabansa, wato Garkuwar Cindo. Wancan karan ya samu silba wanda ɗan wasan ka na jihar Kebbi Bago Ondo shine ya buge shi. A wannan karan ya yi batan dabo. Kowace jiha an leƙa ba a gan shi ba. Me hakan yake nunawa?
To, ai kamar yadda ka sani, kowa ya sani a yau a Najeriya kowa ya san Garkuwar Cindo ba zai zo wasan nan. Kuma na tabbata mutane suna da cikakken bayani abin da ya faru tsakanin shi da jihar Kano. Wato ita ce jihar da ya ma rajista. Kuma tun da ya ɓata da jihar Kano, ai ba wata jiha da zai je. Tun da su suka yi mashi rajista, kuma ɗan wasan da baya da rajista to ba zai yi wasa ba ko da ya zo. Saboda haka Garkuwar Cindo ba zai zo wasan ba tun da Kano ta riga ta ajiye shi.
Yanzu wannan wasa da bai zo ba, laifin nasa ne kenan, ba na wata.
To na waye in ba nashi ba ne? Ɗan wasa ne ya mashi rajista. An tura masa 20,000 ya zo. Ya kashe kuɗin ya ƙi zuwa. To wa ke da laifi?
To me yake ga sauran 'yan wasan dambe masu tasowa?
Abin da nake gaya ma 'yan wasa, duk harkar da za a yi a duniya a yi ta mutunci. Kobo ɗaya wanda ba hakkinka ba, kada ka yi marmarin cinsa, saboda wasan hatsari kake yi, wasan ƙaddara. In ka ci amana nan, ka ci amana can, to ka saurari abin da zai biyo bayan ka. Su yi ƙoƙari su gama lafiya da wasan nan, su zama masu mutunci. Abin da ka san ba za ka yi ba, kar ka ce a baka kuɗi kana zuwa. A yi haƙuri, a zama masu tarbiyya.
Daga ƙarshe, wannan jiha taka ta Kebbi ta samu dan ƙareren gwal a nauyi na 65 shekarar ta gabata. Dan wasan ka Bagon Ondo shi ma bana ba a gan shi ba, me yake faruwa?
To shi ma dai kamar na Garkuwar Cindo ne, amma shi Bagon Wando a wannan karo jihar Kebbi bata ma yi masa rajista ba. Don haka ba wani saɓani tsakaninsa da jihar Kebbi. Kawai abu ne na ra'ayi, wancan karo an yi tare da shi, a wannan karo kuma jihar Kebbi ta ga cewa a'a, tana da wani da take gani ta fi so ta zo da shi. Don haka an zo da madadinsa, wanda muke fatan shi ma zai samu gold a shekarar bana.
To muna godiya, ranka dai.
Lahiya lau. Kano ne makaranta.
Wace makaranta?
Shekara ta kai 10 sha wani abu. Ni alƙalam na gama wannan. Zai FC Kano. ABUK. Wai.
Ina? Kano ina?
To kin ga Bai da lokaci bare a daga ranarsa. Kowa ya san shirin gobe babu daɗi ya ɗarsa ya fasa. Ka na fargaba ta riga da ta kau da jin aman busa. Wanda ke jiran amsa shi ya aika sakonsa. Na yi jinkirin inda ka da zafi a
Daga mana tutar Allah, daga amma hoto. Ga a Kano, my Kano, my city, my home, my state. Hey, Queen.
Kar mu ɗauga farar mushantake, duk nawa na ganki ga zuciya riƙe. Duniyar masoya ta so mu zagaya ta duka, na da ke akan ke har na zaman na jirgin daka. Idan dai da raina ban san na juya baya ba, idan kin guje min ba za na samu ƙarfi ba. Akan furta ƙauna ban san rufe asiri ba, na ji da ke so sai ke ma aminta ke min haka. Abin dai kamar ya dara in zo gare ki in yi kallo, na tara sanki da jidan rayuwa ta hakilo. Akalar gaja ta ki wuce tun da yanzu kin bullo, kina nan a raina sirri ne guje halin ɗan daka. Na ji na gani ke ce dukkanin madafata, dan idaniyata ta rikice ba ni duba 'yan mata. Tun gani na farko kika tafi min diri da kurwata, kare da ke cikawa daga so ki bani ni zan riƙa. Ki bani dukan kulawar ki gafarta nan ta yar baba, hakan ki na zan majurau da an ce ni ne na saba. Zancen da nake yi karki ganin sa bai bai ko ba, da in aburin ki zamto uwar 'ya'yana. Dan na ji a rai nake ɗai kike kishi na, matakin farko kin bani so har ƙauna. Na tuna yanda zaki yi min a gidana, ni da ke mun gamu a dinga koyi da mu. Kin ga nai tsokaci a inda ba ƙwallaci, rayuwa sirri a so a barce ku ce. Na ji tausayi duba cikin idona.
Beat Amjad Records.
Na yi sa'ar diyar da ba ta zayayya, a gaza da ni da ke akwai sirri.
Kai kaɗai za na baiwa duka soyayya, inda kai ba wanda zai yi tasiri.
Tallafa min na bar kama da mai jinya, inda na san ki kwai farar ni halaya. Tun gani na da ke na baki soyayya, tausasa min hazu cikin zaman sirri.
Duk masoyan ka bai ganin kana nesa, zana dawo duk inda kake na kosa. Mahaɗin rayuwa raina waƙa sosa, zana yi mata rairaya ya jariri.
Dole in miki na Masoyiyata, farin ciki na, walwalata, kina a raina, na taho ki ban farin ciki tari.